Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin ka taɓa wulaƙanta wani? Ka taɓa ce wani talakan banza? Ka taɓa yi wani kallon ƙasƙanci? Wannan kissa ta Muhammad ibn Sirin tana ɗauke da darasi. Muhammad ibn Sirin ya kasance malami ne kuma ɗan kasuwa. Yana sayar da man zaitun. Wata rana kasuwancinsa ya ƙare, ya ci bashin mutane, aka kama shi, aka kai shi gurin alƙali, alƙali ya ɗaure shi. Yana cikin kurkuku sai ya fara kuka. Abokan zamansa a kurkuku sai suka tambaye shi, me yake faruwa? Sai ce ya san abin da ya faru da shi, wani a ta kissa da ta faru shekaru 20 da suka wuce. Ya ce ya taɓa samun wani bawan Allah, ya ce masa ya muflis. Muflis a larabci shine mutumin da ba shi da ko sisi, ba shi da kuɗi, ba shi da komai. Wata rigima ta haɗa su, sai ya ce masa ya talaka, ya wanda ba shi ya mar yawa. Allah da ikonsa, bayan wasu shekaru shi ma Allah ya jarrabe shi da talaucin, bashin mutane suka mar yawa, aka kama shi aka daure shi. Allahu akbar. Ita wannan rayuwa, kar ka kalli wani ka ce masa talakan banza, ko ka kalli wani ka ce waye gatanka. Gatansa Allah, Allah da ya halicce sa, ya halicce ka, shine gatan kowa. Mu guji wa mutane izgili, mu guji wa mutane gatse, domin kada Allah ya janye masa matsalar da shi yake fama da ita, kai kuma Allah ya jarrabe ka da ita. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.